Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Wa darasin mu na yau shine na kawo mana wani application wanda dukkan wanda yake mining, musamman na wannan lokaci, za ga ana ta yawan amfani da waɗansu application wanda ana sa ran nan gaba insha Allah za a samu kuɗi a ciki. Haka yasa na binciko mana wani application da sai sauƙaƙawa dukkan wanda yake amfani da irin waɗannan application wanda za ga ana daddannawa, sannan kuma za ga kuɗi suna taruwa, wanda da yawa yanzu mafi yawanci mun mai da hankali akan abu. Amfani wannan application ɗin zai baka dama, misali ka seta inda kake buƙata. Bayan ka seta ba tare da ka sa hannunka ba, shi application ɗin da kansa zai rinka daddanna ma su adadin da kake buƙata. Zai wani yana danna ma shi ba zai gaji ba, saboda application ne kawai zaka seta sa ɗan yatsa guda biyu, wani guda uku, wani guda huɗu. Mafi yawanci mun fi amfani da guda huɗu. Wannan application ne zaka iya seta adadin yan yatsun da kake so danna ma, so hudun ne ko so biyar ko so shida, duk da yanda kake buƙata. Bayan za ka kunna wannan application ɗin, zai ci gaba da daddanna ma wannan application ɗin, za ka kana tara abubuwa. Ka amfani da wannan application ɗin, ko da a ce baka da lokacin da ka rinka daddanna waɗannan abubuwan, shi application ɗin zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa shi da kansa ya daddanna ma, sannan kuma su adadin da ke buƙata na tsawon lokaci ne ko da ce na tsawon rana ne gaba ɗaya. Yasa na binciko mana wannan application ɗin, ya kamata a ce mai amfani da shi a cikin wayoyinmu saboda sauƙaƙawa waɗannan abubuwa da muke amfani da su ko da yaushe. Za ga mutum yana ta ƙoƙarin ya daddanna wayarsa. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko dai, idan a Facebook kake kallon bidiyon, ka duba sama da kuma cikin comment za ka na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa ka ɗauko application ɗin. Kuma a YouTube kake kallon bidiyon, ka duba wajen description da wajen comment za ka na ce ga link na application ɗin. Bayan ka ɗauko application ɗin, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, za ka gano ma nan. To a nan ƙasa ɓangaren daman ka za ga wata alamar kibiya, to sai ka taɓa, za ga yana ma ƙarin bayani yadda aka amfani da application. Kawai sai ka taɓa. Bayan za ka start, sai ka taɓa start ɗin haka. Bayan ka taɓa start, sai ka taɓa agree ɗin nan. Bayan sai ka taɓa, kana taɓa kamar da kuke gani, za ga ya baka dama akan cewa kai activating ɗin wannan application ɗin a cikin setting ɗinka. Bayan sai ka taɓa go to setting ɗin nan, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa go to setting, anan za ga yana ma bayanin yadda aka seta application, yadda aka kunna application ɗin. To da ya nuno ma nan, sai ka je can ƙasa. Bayan ka je can ƙasa, za ga install service ɗin nan shine a ƙarshe. Da ya danganta da yadda setting ɗin wayoyin mu yake, to amma da normal za ga ya kawo ka. Kan ka taɓa, sai ka nemo application ɗin kamar da kuke. Bayan sai ka taɓa shi haka. Bayan sai ka kunna application ɗin. Bayan sai ka taɓa OK. Bayan shi application ɗin da kansa zai dawo daga cikin application ɗin. Bayan ya ƙara kawo ka haka, anan za ka go to setting ɗin nan. Bayan sai ka ƙara taɓa. Bayan ka taɓa, sai ka nemi permission haka. Bayan sai ka taɓa permission ɗin. Bayan za ka storage, sai ka taɓa storage. Bayan sai ka taɓa allow. Bayan sai ka koma cikin application ɗin. Bayan ka kunna, anan idan ya ƙara nuno maka haka, za ka a can sama ɓangaren hannun daman ka ga wata alamar cancel. Bayan sai ka taɓa, sai cancel ne wajen. Ka taɓa shi kenan, ka riga ka kunna application ɗin. Sai dai akwai inda aka seta inda kake so ya danna ma. Da zarar ka danna start ɗin nan, shi wannan application ɗin da kansa zai ci gaba da danna ma inda kake buƙata. To yanzu misali za mu gwada taɓa start ɗin haka. Bayan sai ka taɓa. Kana taɓa, za ga nuno ma nan. Farko za ga idan misali su ɗan yatsa ɗaya ne kake so ya rinka daddanna ma wannan gurin da kake buƙata, shine aka taɓa na farkon nan. Na biyu kuma za ga multi point mode ɗin nan. Bayan sai ka taɓa. In ka taɓa shine ɗan yatsa guda uku. Kuma kaga sign point mode ɗin nan, ya danganta da yadda kake so ya daddanna. Yanzu misali in kana so ka seta kai da kanka iya adadin inda kake so rinka daddanna ma, sai ka je can ƙasa. Bayan ka je can ƙasa, za ga select app start ɗin nan. Na bayan sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa, sai ka nemo application da kake so shi wannan application ya rinka ma mining ko ya rinka daddanna ma. Bayan misali ina ga zan nemo wani application ne, ni ban da irin application amma zan nemo muku wani application na gwada. Misali wannan game ɗin haka. Bayan ka nemo application ɗin, sai ka taɓa start haka. Bayan za ka confirm. Bayan sai ka taɓa confirm. Bayan ka taɓa confirm, to wannan gurin da kuke gani, duk inda ka je za ga wannan abin ya daddanna ma da kansa. Misali za ga wata alama 1 a nan, to za ga zan ɗan janyo ta nan ƙasa. Zarar ka janyo, a cikin waɗannan jerin da suke hannun ɓangaren hannun hagunka, za ga wata alamar play a sama. Bayan sai ka kunna, kana kunna, to shikenan application ya ci gaba da amfani. Dan kuma misali kana so ka saita iya adadin inda kake so yana daddanna ma, cikin waɗannan abubuwan da ya nuna a ɓangaren hagunka, za ga wata alamar tab ɗin ko in ce logon application ɗin, sai ka taɓa shi na koma cikin application ɗin duka. Bayan sai ka taɓa close haka. Bayan ka taɓa close, idan kana so ka kunna ka saita inda kake buƙata shi wannan application da adadin duk wani daddanna da kake buƙata, sai ka taɓa start ɗin again. Bayan ya dawo da kai nan, za ga sign point mode.
Ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa, za ka select app start ɗin nan, bayan sai ka taɓa. Bayan ka taɓa nan, sai ka zaɓa application da yake so shi wannan application ya rinka daddanna ma. Bayan sai ka zaɓa application ɗin kamar yadda muka yi a farko kenan. Bayan sai ka taɓa start ɗin nan, bayan sai ka taɓa confirm. Ka taɓa confirm, kamar yadda kuke gani, shi ma wannan za ga ya fito da guda ɗaya haka. To idan kana so ka zaɓi adadin hannayen da kake so su daddanna ma, a nan za ga wata alamar plus, sai ka taɓa. Kana taɓa, za ga wata namba ta biyu ta fito. Bayan sai ka danna, za ga namba ta uku ta fito. Bayan za ka ƙara danna adadin da yake buƙata. To idan ka danna ko ka kunna, to waɗannan lambobin da ka fito da su a jikin screen su sun ka daddanna ma wannan screen ɗin a lokacin da yake buƙata. Yanzu misali kawai sai ka taɓa wajen alamar kunna wannan. Kana taɓa wajen alamar kunna wannan, to yanzu idan kana so ka kunna shine a can sama za ga wata alamar play. Bayan sai ka taɓa haka, kana taɓa shi kenan, shi waɗannan lambobin da ka fitar za su ci gaba da daddanna ma wannan screen ɗin duk inda yake buƙata. Kuma kana so ka tsaya kawai sai ka taɓa haka. Bayan nan idan ka iya saita adadin mintuna da lokutan da yake so shi wannan abin application ya rinka daddanna, za ga wajen setting ɗin nan. Bayan sai ka taɓa wajen setting ɗin. Bayan za ga a nan ya nuna ma duk yanda ka iya saitawa wajen dannawa. Nan zaka iya tsaya kai ma ka saita yanda kake buƙata waɗannan applications dannawa. Bayan sun danna ma, su iya tsayawa adadin da ka saita kenan. To bayan nan idan misali kana so ka ƙara koma cikin application ɗin, sai ka taɓa wajen alamar logo ɗin application ɗin haka. Ka taɓa shi kenan, zaka koma cikin application. Idan kuma kana so ka kashe waɗannan abubuwan gaba ɗaya da ɓangaren hannun hagun ka ɗin nan, bayan nan sai ka taɓa close ɗin nan. Kana taɓawa shi kenan, ka kashe application ɗin gaba ɗaya. Wannan application ne dai zai baka dama ka danna ko ka amfani da dukkan waɗansu application da ga ana amfani da application ɗaya adadin mintunan da kake so. Kawai kana danna zaka iya ajiye wayarka, kana ajiye wayarka, application ɗin nan zai ci gaba da danna ma da yadda kake buƙata har sai wannan lokacin yayi. Wannan application yana da matuƙar amfani, saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma like, sannan kuma na share. Na gode.